Tasowa ta zaka ga ajin mu mutane wurin 100 a aji ɗaya. And then amma kuma a nan da na zo farkon zuwa na ban wuce irin mutane 10 ba a ajin. Kuma so abin sai ban mamaki yadda aka ɗau karatun da muhimmanci, kuma za a baka duk taimakon da kake nema. Za ka iya tsayawa bayan makaranta a nuna maka abin da kake so duk haka koya ba za su, they wouldn't give up on you.
Haka.
Mu kuma unlike a gida za ka ga ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. Kuma yanzu ilimi shine is a way of life.
Life, yes.
Ilimi shine rayuwa, musamman ilimin ƴa mace.
Sosai.
I feel like mata ya kamata mu ilimi sosai saboda mu ma mu za mu koya wa wasu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Madubin Kabara, inda shirin Usman Kabara ke tattaunawa da 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje, musamman waɗanda suka fito daga nahiyar Afirka ta Yamma. Wanda kuma da yawa an maganan ƙasashenmu ana tunanin ƙila cututtuka, cin hanci da rashawa da abubuwa da yawa da ba su da kyau. Amma kuma ana manta cewa muna da mutane a ƙasashen duniya wanda suke taka rawar a zo a gani kuma suke taimakawa ƙasashen duniya ta hanyar abubuwan da suka iya yi. To yau ma na samo wata kuma ina tare da ita, sannan idan aka ji waƙar daga bakin mai ita za ta fi daɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko da wa muke magana a cikin shirin nan?
To sunana Maimuna Bello Suleiman Bichi. Yeah.
Ya, Maimuna Bello, da farko zan fara da maganar kicin ɗinki. Kin san girki yana da muhimmanci.
Oh.
A gaya mun wani abu akan Lolo's Kitchen.
So Lola's Kitchen dai shine page ɗina a Instagram, sannan kuma a YouTube channel ita. Do you want me tell you how Lola's Kitchen ya fara?
Ya, kware kuwa.
To, Lola dai sunana ne. Shine nickname.
Kamar laƙani kenan.
Yawwa, kamar laƙani tun ina yarinya da na samu daga gurin babana. Yana kira na Lolan Abba.
Oh, kamar a ce wani shalele haka.
So and then kuma eventually To haka dai, to kuma dai daga baya dai ya zama da duk ƙawaye dai da gida dai za ka ga kowa dai sometimes in baka ce Lola ba, ba za a gane ba sosai kwatancen.
Yeah, ba za a gane.
So and then I was like, okay, to maybe kawai I will just make it Lola's Kitchen.
Yeah.
So ta haka na samo wannan sunan na Lola's
Eh, to me kike yi a kicin ɗin? Me kike girka, abincin Turawa ko na Hausa?
To duka dai babu wanda ba a yi. To amma dai yawanci if I'm going to share wani abu a social media, yanzu dai na fi yin namu na gida.
Yayi.
Saboda na ga mutane sun fi son shi. Za ka ga ina sawa za a mutane da yawa za su gaggani kuma su ta godiya. So yanzu dai ina so in yi abinci duk na ko ina da ko ina. But for now dai na fi yin na namu na gida na gargajiya.
Eh, na ga hadda su gullisuwa.
A yawa, to kaga hada yan kayan yan snacks.
Kwalam da maƙwalashe.
Yawa, that's what I was gonna say.
Yeah. Yeah. Ah, Maimuna, gaya mun wace ce Maimuna ɗin nan ne?
Na'am. To, Maimuna dai, ni dai 'yar Najeriya ce.
Maimuna Bello wace ce?
Ni dai 'yar Najeriya ce kuma na fito daga Kano. A Kano ma daga Bichi. Wuce Bichi kuma is a local government. A nan, to a nan dai na taso.
Haka.
A nan aka haife ni, a nan Bichi, a nan kuma na taso na fara rayuwa.
Eh, yaushe kika bar Najeriya kika yo nan? Ya aka yi kika tsinci kanki a nan?
Um, na bar Najeriya 2010 tare da iyayena.
Eh.
Da muka bar Najeriya 2010 September.
Eh. Eh. Lokacin shekarar ki nawa gaba ɗaya? Za ki iya gaya mun shekarun ki nawa, ina aka haifi, kin faɗi inda aka haife ki, amma shekarun ki nawa yanzu, da shekara nawa kika zo nan, yaya abin yake?
So na mun bar Najeriya ina da shekara 15. Mun bar Najeriya zan shiga aji SS2. Muka bar wannan ina da shekara 15 muka dawo nan America.
Eh, to da kuka dawo ɗin, misali ya aka yi kuka zo, ke kika zo da kanki ko aure kika yi kika taho, a'a iyaye ne, ya abin yake? Ina son in samu wannan labarin.
Na zo ni kaɗai a shekara 15, ai sai an mun duka.
Muka sani ko an turo ki sakandare? Eh.
So mun dawo tare da iyayena.
Eh.
Mahaifina ya zo nan shi tun 2007.
Mm.
Ya zo ya yi masters ɗin shi a nan. Da ya gama ya koma gida.
Mm.
Kuma dama one of his burin shi is ya kawo mu nan. So yana zuwa ya taho da mu. To shi sa kuma 2010 kuma ya kawo mu gaba ɗaya nan.
Eh. To na san cewa idan mutum ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa, abu na farko da yake fara tunani shine yaya zan yi in saje da waɗannan mutanen ƙasar, yanda rayuwata za ta tafi daidai da irin wannan.
Na'am.
Ya kika iya canzawa, wato abinda Bature yake cewa navigation, ko daga can ki shige nan ko daga can ku shige nan. Yaya kuka yi? Akwai zaki iya bani labarin ya aka yi da kuka zo farko?
To, kafin dai mu zo
Ƙila ƙalubale kenan nake nufi.
Yawwa. Kafin mu zo dai, tunda muna yawan waya da babana, ya bani labarai sosai sosai yadda rayuwar take a nan. So irin yana, he was like irin preparing us, yana irin shirshirya mu.
Ku shirya.
Yawwa, yanda rayuwar take a nan. Kuma sai fara kawo yayana, suka yi shekara ɗaya tare, sannan suka koma suka taho da mu gaba ɗaya. So kuma yayana ya ba mu labari. So I think da muka zo mun ɗan shirya kaɗan. So da muka zo kuma muka fara makaranta a nan. Kuma already yayana, like I already said, ya ɗan fara, so shi dinga koya min wasu abubuwan gashi gashi da yanda za a yi. And ban samu wata wahala ba ta fitting in. So kawai dai matsalar dai yare.
Oh, harshen da suke magana.
Yawwa, harshen da kuma irin yin
Wannan turancin naku.
Yawwa, wajen yin Haka haka haka.
Babu wuya da shi.
Wajen yin kwamfuta haka. Kuma sannan even da dama tunda muna gida dai, babana yana dan koya min kwamfuta. Saboda ya san already I think a nan shine ana kwamfuta sosai. So mun shasha yin kwamfuta da shi tun ina Najeriya. So haka yare dai was the number one, shine yasa muka dan shine kadai dan ban tsoro. I don't like to, bana so in yi magana.
Yes. Eh, saboda ka aji baki iya ba.
Yauwa, ka aji ban iya ba. Shi kuma unlike my brother, shi kuma ba ruwan shi, kawai zai maka ne duk ta inda ya fito.
Eh, in ka ji ka gane, ka gane.
Wallahi kuwa shikenan, so haka. Yeah, so Yauwa, to haka aka zo kuma alhamdulillah yanzu ga mu.
Kafin har aka zo aka saje. Eh. To, da kika je makaranta, bayan na ga kwanaki kin gama jami'a, me ya faru? Ba ni labarin jami'ar ki. Me kika karanta, yaya aka yi?
So na ɗan yi makaranta, na fara makaranta a Colorado, na fara university a can Colorado. Na fara wata makaranta a Colorado Technical University, and then kuma na yi shekara 2, sannan kuma na yi moving to Michigan. Sannan kuma na zo ne yanzu a nan da gama, na graduating 2000 and this year in May wannan shekarar. So kuma na karanci hospitality and tourism management.
Eh, wato harkar da ta shafi abubuwan da ya shafi su hotel ne, su restaurant ne, su yawon buɗe ido da irin Eh.
Yawwa.
To, amma daga baya na ji kamar kin ce kin ɗan yi wasu abubuwa kafin da wani, akwai courses ɗin da kika fara, wa'inne kika fara da?
Duk irin wannan harkokin. To da ina Colorado dai na fara yin nursing, na yi shekara ɗaya haka. So kuma dai daga baya dai na ga ba ni da interest. Sai na canja na koma accounting. Shi ma dai daga baya dai I find it very boring. Na ce kai, wannan this is not, wannan ba ni bace ba. So sai na zo na fara business management. To har na dawo Michigan ina business management, daga baya kuma shi ma na koma HTM.
Eh, kin dawo Michigan ne bayan kin yi aure?
Na dawo Michigan bayan na yi aure, correct.
To amma me amfanin canzawa ki ce ni ba ni bace nan ba zan, me amfanin, me tasirin in gane cewa ni ne nan, ni ne ba ni ba?
To ka san yadda karatun yake a nan, ranka ya daɗe. You have a lot of options gaskiya. Karatu a nan sai ka zaɓa. To da na fara wannan dan na ga abin na ce kai, kuma za ka ga irin my grade is good. Amma kawai dai in na duba na ga abin cewa kamar irin yadda inda za ka yi aiki and abubuwa haka, sai in ce kai, I don't see myself ina yin wannan.
Eh, ya kwanta mun a rai ko bai kwanta
Yawwa, abin ya kwanta min a rai. Kawai dai kana yi ne dai ka samu kai exam, ka samu grade, shikenan. But it's not something da kake so a zuciya.
Eh. Ah, shine dalili.
Ba abin da ya faru kenan da na dinga caccanjawa.
Eh, to yanzu da kika karanta hospitality management ne, shin kina me, ina kike kallon kanki zaki kai?
To ina kallon kaina ina so in buɗe restaurant here a nan US ɗin. A nan kuma a nan Michigan inda muke.
Gidan abincin ki.
Yes, gidan abinci nawa na kaina. To I think shi yasa ne da na zauna na ƙara fuskantar shi wannan hospitality ɗin, na ce to I think wannan gaskiya is something I'm very interested into. Kuma another thing da yasa ne na ce lallai wannan ɗin shine ba zama lallai sai na yi karanta shi ba saboda in zo in buɗe restaurant. Zan iya aiki a ko ina inda nake To shi yasa na ce wannan ina ga wannan shine this is me.
A ko ina, ƙwarai kuwa. Za ki iya neman aiki daban. To amma Ba ni labari na ya me ya faru maganar aure, saboda na ga kina da aure, ya aure fa? A ba mu labari ya kika haɗu, kuka haɗu, ya yaushe kuka yi aure?
To mun yi aure 2017, kuma shi sa dama na dawo Michigan. Saboda da ina Colorado, bayan mun yi aure na dawo Michigan inda mijina yake aiki.
Eh, da zama. Eh. To na ga mijinki likita ne. Menene mu koma kan alaƙar ƙila iyaye.
Na'am.
Zaki saboda na ina kallon shafukanki na sada zumunta, ina ganin alaƙa tsakanin ke da iyaye mai ƙarfi, alaƙa mai ƙarfi.
Na'am.
Ba ni labari ya alaƙa ku take, musamman mu a arewacin Najeriya ko inda muka fito, akwai bambancin alaƙar ke ga ɗa uba da ƴa sun yi kusanci da yawa. Ko kuma a ce ai ta fi shakuwa da ubanta, ko yana da wahala ana samu, amma ba wani da yawa na Ba ni labarin ya alaƙar ki da iyaye.
Amma ba da yawa ba. To alaƙa ta iyaye na dai gaskiya muna da kusanci sosai. We're very close. Da duka my mom da kuma shi mahaifin namu, my dad. Kuma wannan is not something da muka fara bayan mun dawo nan, dama tun tasowa. Dukansu gaskiya muna da kusanci sosai. Musamman kuma inda kake cewa the dad side, musamman daga mace, za ka ga shine a gida is hard a ce yawa ana an sun zama suna da close.
Da rauni.
To mu kuma wannan ba mu samu matsala da wannan ba. Saboda a gida mutane sukan ce wa mai babana shi da nasara ne.
Bature a ce ai bature ne wani.
Ai wannan bature ne, saboda za a ga mun fita tare, ya riƙe hannuna. Mun je gidan haka brothers ɗin shi inda zai je ya gaida su da bayan sallar magariba. Har sai da ta kai ma a they give me a nickname, yarinya mai yawo da babanta.
Eh. Za ganin shi bambara kwai.
Exactly, za shi bambara kwai. So to kaga this is how even kowa haka a Bichi, tunda Bichi ba wani babban gari ba ne ba. Kowa ya san cewa yarinya mai yawo da babanta. To haka, to gaskiya kusancin mu is very close, ba tun yanzu ya fara ba, tun tasowar mu.
To hakan ya shafi rayuwarki generally bayan kin girma?
Gaskiya ta shafi sosai kuwa.
Kin ga amfaninsa misali?
Gaskiya na ga amfanin shi, saboda sai in gani kamar your family, kuma ce your parents are part of your happiness.
Suna cikin farin cikin ka ƙwarai.
Yau ba suna cikin farin cikin ka. So sai in gani dai yanzu alhamdulillah ban da wata damuwa. Ga iyaye na, sannan kuma we are very close. I can always call. It's just a tunda suna Colorado, ina nan Michigan. It's just maybe a one phone call away, ko kuma nan da nan sun zo. Ba ma daɗe, ba ma yin irin wata 2, wata 3 ba mu ga juna ba gaskiya.
Nan da nan. Eh. To karin zo in kawo ziyara gida, gidan su mama da baba, a ce wannan yau ba za ka ci tuwon nan da ka saba ci a garin ku, to ba za ka ci a nan ba. Baka tambaya alaƙar kusanci ta uwa ba. Ya ba na babanki na gane alaƙa ƙarar ta kusanci, ya kusancinki da mahaifiya? Saboda yawanci kin san iyaye mata su kuma akwai su ma rawar da suke takawa.
Sosai, gaskiya ne. So gaskiya ni da my mom mu ma shi ma wannan muna da kusanci sosai. Saboda me? Saboda ta maida ni kamar ƙawarta. Na san ko bayan aure na da bayan na yi aure na dawo nan, ta samu hard time haka. Saboda me? Irin tare za mu tashi, za mu shiga kicin tare, mu yi girki tare. In na dawo daga makaranta ma ta gama mana abinci mu ci, muna hira.
Ta samu kewarki kenan.
Yawwa, to da na taho gaskiya ta samu kewata, musamman irin za mu ɗan fita tare, mu je nan, mu je nan. So bayan na dawo ta zama irin a hankali a hankali kuma dai ta saba. To ita ma gaskiya muna da kusanci sosai. Shawara, any shawara that you can think of, na family ɗinta ne ko kuma na zamantakewa ne, duk tana zuwa ta tambaye ni, ya kika ga wannan, na yi daidai ko kuwa? To duk haka dai. To gaskiya ita ma mahaifiyata ba abin da zan ce sai alhamdulillah.
Eh. A alaƙa tsakanin miji da mata tana da matuƙar muhimmanci, musamman a yaranmu masu tasowa na gida, musamman 'yan mata, yana da matuƙar muhimmanci su samu mazajen da suka fahimce su, suka san ina suka, ina za su taimaka musu.
Gaskiya ne.
Na lura cewa akwai alaƙa mai kyau tsakaninki da naki mai gidan, saboda nakan ɗan gano shi here and there a cikin abubuwan social media ɗinki. Da kika fara harkar da ta shafi ki sa abu a YouTube, yaya abun yake? Shin sai da kika convincing ɗin shi ne ki ce ai ka tsaya zan yi kaza, amfanin shi kaza, a'a kaza ne, ko kawai cewa kika yi tunda mu Amurkawa ne muna da yanci, kawai bari in ce bari kawai zan yi social media, kai I'm on social media, me ya faru?
Wane mutum in ji mutuwa ranka ya daɗe. A'a, to abin da ya faru, mutane da yawa suna ce min in fara YouTube, in dinga sa abubuwan da nake yi saboda ya fi sosai. Amma kuma irin ba, I didn't have the courage.
Irin ƙarfin gwiwa yi.
Yawwa, ba ni ƙarfi, ina ganin kamar kawai I don't want irin in ka fito a social media, ka san mutane akwai bullying.
Bullying, yes.
Yes, so Yawwa, bana son wannan.
Ta maka barazana.
To amma me, last year na fara YouTube. To kuma abin da ya faru, da na zo na ce masa ina so zan fara YouTube, kuma cikin azumi ne, cikin watan Ramadan ne wannan last year din. Zan fara YouTube, mutane na ta ce min gaskiya ya kamata in fara YouTube. Kuma ni ma yanzu na kama ina da interest, saura shekara ɗaya in gama makaranta, gara in san ina dan fara dan yin wani abu. Sai ya ce to ya za a yi? Sai irin ya ce min in gaya mishi abin yadda yake. Sai muka na gaya masa, har ma nuna masa wani bidiyo haka wata da take yi. To ka gani kawai just da abincin zaka yi, you don't really have to show your face in baka so. Ya ce masa amma na san eventually zan yi abu, zan fito sosai. Ina girki sometimes ma. Kawai dai amma yanzu dai na san ba ni da lokaci, kawai ina so in ina girki in yi sauri in dan abu abin da zan nuna mutane yanda na yi recipes din haka an abu.
Ya danganta,
So yanzu na san ba ni da wannan lokacin, amma na san maybe haka in the next 2 years haka ko wani abu zan zama sosai sosai, if kuma na ga abin ya anshe ni kenan. Inda just abin da zaka dan try ne ka gani.
Kar ki ce ba za ki fito ba kuma gobe ya ganki a samu damuwa.
Yawa, exactly. So sai kawai sai muka yi haka, shikenan ya ce to Allah ya ba da sa'a. Na fara shi, to na sayi ring light haka, abubuwan da suke dan ƙara abubuwan duk shi ya siya mun ma.
Na wuta.
To wani sa'in ma shi ke zuwa ya taimaka ya riƙe mun kyamara din wayar tawa.
Hoton da kyamara, ya.
Yawa, to duk haka dai.
Eh, to bari mu koma yawanci a gida za ki ga cewa ilimi yana da matuƙar muhimmanci, kuma kowa ya san ilimi na da muhimmanci, amma 'ya'ya mata suna samun matsala yawanci ta karatu. Shin ya kike kallon ilimin 'ya'ya mata ke a wurinki?
Yadda nake ganin ilimin a gida?
Eh, a gida da nan, in kika comparing yanda kika yi a nan da kuma yanda yara suke a gida, ya kike kallon ilimin 'ya'ya mata? Ya kamata?
To ai tafiyan ma ba ɗaya bace ba. Saboda a gida ilimin ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Saboda tasowa ta zaka ga ajin mu mutane wurin 100 a aji ɗaya. And then amma kuma a nan da na zo farkon zuwa na ban wuce irin mutane 10 ba a ajin. Kuma so abin sai ban mamaki yadda aka ɗau karatun da muhimmanci, kuma za a baka duk taimakon da kake nema. Za ka iya tsayawa bayan makaranta a nuna maka abin da kake so duk haka koya, ba za su, they wouldn't give up on you. Mu kuma unlike a gida za ka ga ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. Kuma yanzu ilimi shine is a way of life.
Yeah, yes.
Ilimi shine rayuwa, musamman ilimin ƴa mace.
Sosai.
I feel like mata ya kamata mu ilimi sosai, saboda mu ma mu za mu koya wa wasu.
Eh, wasu suna ganin cewa kamar da kuke maganan cewa a ba mu ilimin 'ya'ya mata, a musu kaza, a su dogara da kansu su yi wa. Wasu suna ganin cewa kamar kawai kuna ƙoƙarin irin ku kun yi boko, kuna tunanin cewa sai an daidaita maza da mata, wannan irin wannan maganganun. Shin kina da abin cewa a kai irin masu irin wannan zargin?
To ai kaga mace da namiji ba su taɓa zama daidai ba. Wannan magana just ban daɗe muna magana ni da mai gidana. Allah ya yi mu dama da bambanci, ko ba haka ba? So gaskiya we are not trying to ce wai ai dole mace ta zama kamar namiji. Za ka ga sometimes all we ask for is ilimin nan. Amma wai ba so a zo a ce wai kana so ka ga mace ta zama kamar namiji ba. Ai abin ba ɗaya ba ne ba. Kowa da yanda Allah ya yi shi dama. There is a reason for that kuma.
So kina ga me muhimmancin ilimin ta in ta yi?
So ina ga tana da akwai ilimi babba, akwai muhimmanci babba. Saboda kaga ita za ta renon yara haka a gida. Idan yara suka fara tashi tun abu. To kuma kaga idan babu wannan ilimin, to ya rayuwa za ta tafi daidai? Kaga sai da aka tafiya a jahilci kenan.
A jahilce.
Yawwa, to shine amfanin ilimin.
Babban ilimin amfani shi.
Sosai kuwa.
Ai, yanzu misali wannan tambayar nakan yi wa kowa in ya shigo shirin nan. Za ki ga cewa akwai kamar yanzu daga yadda kika ba mu labari daga mahaifi ko iyayenki masu ilimi ne, sun yi moving zuwa America, sannan ku sun ɗebo ku daga Najeriya sun kawo ku, kuma kun samu ilimi. Me isa mutane ire-iren ku wanda kila yanzu babanki inda yana Najeriya yana aiki, za a ce kila zai fi ba da ma'ana misali akan a ce zai amfanar da nan, kila zai ce ai zai fi wa gida amfani. Me isa mutane ire-iren iyayenki haka irin ke irin ba tunda akwai mu da yawa a Turai ga mu ma muna nan yanzu haka, me isa ba ma gida muke nan?
To, ai ka san to ni dai abin da ya faru dai yanda na san mahaifina ya dawo da mu nan saboda an sha gwagwarmaya a rayuwa. Yana aiki aka rufe ma'aikatar. So muka dawo gida yayi ta gwagwarmaya, he's trying to find a job.
Yana ta ƙoƙarin neman aiki.
Yau yana ta ƙoƙarin neman aiki, abin ya faskara. And then kuma sai kawai ina ga yayi deciding cewa Gara kuma a gani ina, what is next, kuma ina ne kuma za a samu a motsa. Saboda gaskiya shi someone ne wanda baya giving up.
Bai saduda.
Bai saduda, yawa, kuma he's always trying to a way out. To yin hakan sai sa ya samu scholarship.
Irin kuɗin tallafin karatu.
Yawa, tallafin karatun nan da government Kano State aka bashi. Sai ya dawo, sai taho nan US kenan. Ya zo yin masters ɗin shi. To kuma ya gama, mu ma kuma ya je ya ɗauko mu. So kuma kaga ai duk da yake yana nan ɗin, kuma sannan na san ko da yana nan ɗin he was trying to do so much for Kano State. Ya sha yin ƙoƙari ya ga irin abubuwan asibiti ne an kakai, abubuwan mining ɗin ne an kakai, and also even ko irin su research haka. Ya sha yi irin a can yana musu a Nigeria ɗin.
Eh,
To kaga even though yana nan ɗin, amma kuma still ai kana yi wa ƙasar taka wani abu.
Wani abu haka.
Yeah.
To misali yanzu idan kina tunanin wani lokaci ki ce kai ya kamata lokaci kaza zan koma Najeriya, ko lokaci kaza, ko shi ai lokaci kaza duk za mu koma gida misali, kuna wannan tunanin?
Gaskiya iyayena suna yi sosai. Suna so su koma, amma as mu dai na san maybe ba yanzu ba, saboda me, amma kuma me muna so mu dinga zuwa gida a shekara sau ɗaya ko sau biyu.
Akai akai.
Akai akai sosai, saboda yara su san.
Menene amfanin haka?
To yin amfanin haka saboda yara, tunda yanzu an fara tara iyali. Muna so mu fara zuwa, yaran su san inda muka taso, su san irin wahalar da muka sha, mun ɗauko ruwa a bokiti. Da irin
Su ba su ma san shi ba.
Wallahi ba su sani ba. So duk irin wannan duk mun yi wannan. So to kaga shi yasa da dole ka je ka kai yara su san rayuwa irin wacce muka taso. Saboda kuma sannan irin yin hakan yana sa su yi appreciating abin da suke da shi a nan. Tunda nan everything komai is easy to get. Alhamdulillah.
Eh. To yanzu misali mu koma ɗan magana kitchen ɗinki ɗin nan. Kin ce kina son wata rana a ce kin ga kin yi naki restaurant ɗin misali.
Na'am.
Na san cewa a nan akwai ƙa'idoji da yawa kafin kai irin wannan abubuwan girke-girken, kana license. Yaya abin yake, me kike tunani, ta ina kike misali kila kina son ki bullo wannan, ta ina zaki bullo lamarin har ki samu ki iya cimma wannan burin naki, saboda komai na san mataki-mataki ne.
Haka ne ƙwarai. To yanzu dai mataki na farko, alhamdulillah na gama makaranta. Na gama my first degree, sannan kuma yanzu dai kawai ina ta tunanin komawa in yi degree na na biyu. To kuma ni mutum ne bana so in haɗa abu da yawa at the same time. So idan na koma makaranta for my masters next year, zan dage in ci gaba da yin YouTube haka. Sannan kuma in ci gaba da maybe irin kamar saving ɗin kuɗi.
Saboda tanadi.
Yauwa, saboda tanaji. Sannan kuma sai in samu, kuma ina so in yi exam, saboda to even become a chef a nan sai ka yi exam.
Eh, dole za ka yi jaraba tunda okay, dan na san wasu in ba su kamar yanzu ke kin karanta abin da ya shafi wannan.
Yauwa.
Za ki jarabawa kila ki samu license to do that.
Harkar girki na. Yes.
Amma wasu kuma za a ce ba su yi ba gaba ɗaya, sai a ce sai ma sun je sun yi karatun shi. So wannan digirin da kika yi ya baki sauƙi kenan?
Wannan karatun da na yi ya bani sauƙi, saboda yanzu kawai zan yi applying ɗin in samu certificate na zama chef. So yanzu shi nake so in yi, wacce shi kuma wannan the calling by the end of wannan shekarar nake so in je in yi wannan test ɗin. Yanda shi wannan ina da shi zan iya girki a ko ina, sannan kuma zan iya zuwa ma har wani restaurant ɗin haka na mutane, zan iya zuwa in yi girki a can. To kuma sannan yau ba sai lallai sai nawa ba.
Eh, ba sai lallai naki ba.
To ina so in fara abin dai da rarrafe.
Yaro kan tashi.
Nake so in fara, I'm not trying to say dole dole sai na fara buɗe nawa. Already na samu mutane da suke ta buɗe mun hanyoyi.
Haka.
Akwai wata matar take, she's from South Africa. Tana so ta zo, tana da guri. Ta ce mun in zo anytime nake so in yi girki, har my people, mutane zan iya kawo su dinga siyan abinci na a gurinta. So duk irin wannan.
That's good. That's good.
Yeah.
To yawanci na ga kina vlogging, ko mu koma maganar YouTube. Da nakan ga kin yi girke-girke ne kin sa, so yanzu sai na ga kikan ɗan fita ki ɗan an je cin abinci can an yi wane ne, me kike son ki cimma da wannan?
So kawai dai ina ga I find it to be fun haka.
Abin sha'awa.
So kuma yauwa, kuma sannan muna zuwa vacation haka sosai.
Irin hutu.
Yauwa, irin hutu. To kuma sannan a lot of times ma dai is my Instagram mutane da suke cewa I need to start blogging. So dai mutane na suna so su ga more than just cooking. So I'm trying as much as I can, yauwa, in dinga ɗan sa, even ba ko da yaushe nake yin wannan ba. Amma haka every time dai irin na ga ina ɗan so in yi, sai in ɗan ɗauki irin abin da zan yi in harhaɗa in sa.
Eh. Amma yanzu misali, menene za a ce kusan wahalhalun rayuwa na misali za ki ga cewa akwai wanda suke ganin cewa ayo nan arziki ne da mutanen nan. In kuna nan ku kawai shi kenan.
Kuɗi gare su. Kina da abin faɗa a kai? Musamman wanda suke gida suna ganin cewa ai kuɗin ba kamar abu shiya kuke tsinka.
To ai Lallai kam, to ai kaga suna ganin cewa kawai ko da yaushe muna da wuta, muna da ruwa.
Kawai ku ba mu dala.
To ka san sai su ɗauka kawai to kuma komai ma easy ne.
Ko kyauta ne.
Wallahi kuwa. So bayan ba su tunanin cewa sai fa mun je an yi aiki. Aikin nan ma za ka ga you get paid by hours.
Ko da gwamnatin tarayya ku kake aiki, awa ake lissafi.
Wallahi tallahi. So shine. So gaskiya mutane, it's not as easy, it's not kamar yadda suke ganin abun da yana da easy. Saboda ana shan wahala, sai ka je aiki, sai ka yi hours ɗin nan, sannan za a baka kuɗaɗen nan. Sannan kuma ga abubuwan da muke biya da yawa. Sai ka biya wuta, sai ka biya kuɗin gida in ba gidanka ba ne na kanka.
Bills.
To duk irin wannan. To kaga
In ma gidanka ne kana biyan kila ai mortgage ne.
Iya, kana biyan mortgage, sannan kuma kana biyan insurance.
Eh, ƙwarai. Kuma gashi duk wata wata, ba wai shekara shekara ba.
Wallahi tallahi. So abun gaskiya is very, ba yanda suke tunani ba ne ba, abun da wahala.
Eh, to ya maganan ƙawance? Yawanci zaki ga cewa a can gida muna da ƙawance, a zauna nan, musamman mata. Kullum nakan ce wa matanmu na Hausa da suke nan, nakan tsokanin matata, nake ce ai kuna nan ana can ana ta biki, ana rawa, ana shagali, kuna nan ku sai dai ku tafi aiki ku dawo. Ya kike ganin rayuwar a nan, irin ya kike ji in kin ga irin ga hotuna, musamman yanzu Instagram da social media ba wuya ka ga kawayen yar fice can suna biki? How do you feel?
Gaskiya ko wannan ina missing sosai gida. Musamman irin zuwa biki haka, a haɗu da ƙawaye da family, a yi hira and da abubuwa haka. Saboda a nan ba a irin wannan.
Ba a yi.
Yawanci bai wuce a shekara ka je biki sau ɗaya ba ko sau biyu.
Sosai.
Kuma sannan bikin ma in ka je is just
Kafin a ce ku 10 ne za ku aka gayyato.
Wallahi the last biki da na je was last year, shi ma kuma a beach aka yi bikin.
Eh, a bakin ruwa.
A bakin ruwa. So kaga this is how, kuma duka ba mu wuce ina mutane 20 ba saboda COVID, kowa na da mask.
Eh. Sosai. Kowa nan ya toshe fuska.
To kaga babu wani, it's not ba kuma irin na gida ba ne ba bikin.
Eh.
To a nan kuma aiki, babu lokacin ma yin wannan.
Yawanci ga aiki. Eh, yawanci to za ki ga cewa musamman a matsayin ire-iren ku, misali a ce mace ce daga Afirka, Afirka ma Najeriya, Najeriya ma Arewa, sannan kuma ga ta musulma ce, duk irin wannan abubuwan, ga al'adunmu na Hausawa. Idan kuka zo nan kuna zaune, yaya kike kallon abin?
Na'am.
Shin wani abu ne da kike ganin cewa yana barin ku ko saboda na ga ko abubuwan ki zaki ga ko a bidiyon ki zaki ga yanda kika shigar nan haka kike da hijabin ki, in ma atamfa ce kika sa, in ma me. Shin yaya kuke kallon abun? Yaya kuma wanda kuke tare da su, abokai da ƙawaye, suke kallon ku?
To yawanci dai gaskiya suna son abin ma a nan. In ka sa za a yi ta sha'awa.
Eh.
Then sometimes ma ni yawan compliments.
Eh, yawan yabawa.
Yawwa, sometimes ma sai ka ga ma irin kawai mutane suna ta kallon ka.
Eh.
So amma kuma saboda abin ya burge su ne, ya ba su sha'awa. Saboda musamman da sama haka ina ɗan yawan sa kayan gida. Saboda ina so kuma ina so yara na su dinga sawa su ma.
Mm.
Za ka ga mutane suna ta yabawa, gaskiya babu wata matsala da wannan.
Eh, akwai kyakkyawar alaƙa, zaki ga na ga akwai kyakkyawar alaƙa da ke da mai gidanki misali.
Mutane really Na'am.
Shin wannan alaƙar da take tare ta sa kuka zama kamar abokai misali fiye da mata da miji?
Na'am. Mm.
Shin yana da nasaba da iyayen da kika ba da labari kila iyaye suke miki da kin abin ya taɓa ki ne haka har kika yi transfer shi nan ko yaya, ko shine yau transfer wannan ƙawancen?
To a ina ga dukan mu mun yi ƙoƙarin yin hakan. Saboda mene, yanda na taso a gida, mahaifina da mahaifiyata sun zama very close.
Eh.
My dad yana tsokanar my mom haka sosai.
Sosai.
Kuma tunda cousin ɗin shi ce.
Mm, ƴar uwar shi.
Yar uwar shi ce, yawwa. So zaka ga irin they make a lot of fun of each other sometimes. So da na taso zan iya taso da it's like if I get someone kamar mahaifina, ai da shi kenan, kuma yana da sauƙin kai haka. So kuma so all the time shine nake cewa. To kuma na san cewa a lot of abubuwa haka na ɗauko su da gurin mahaifiyata. So I think gaskiya hakan bayan yin aure yana sawa kai ma kai san irin rayuwar da za ka yi.
To ya za a yanzu zaki duk wannan abubuwan, ya za a ki iya transfer shi kan 'ya'ya? Saboda kin ga yanayin kila ke abin da ya taimaka kin taso rabi a gida rabi a nan, kila ya taimaka wajen kin gane al'adun can, kin gane na nan. Nan kuma yara za ki ga ga 'yancin, yana 16 zai iya aiki, yana 18 zai iya barin gida, all this.
Na'am.
Ya za a ki transfer shi kan 'ya'ya misali? Kina da wani tunani akan wannan?
A sosai kuwa. To ai kaga saboda yanzu shi sa yanzu muke ta ƙoƙarin muga muna yin abu mai kyau tun daga gida. Tun dama an ce tarbiyya da gida ake fara ta. To tun da gida muna so mu nuna musu abubuwan da muke yi. Tunda mu ma wannan ya taimaka mana tun a gida cewa iyayen mu abin da iyayen mu suke yi kai ma kana so ka yi.
Sannan kuma na san zuwa gida shi ma zai taimaka sosai. Na nuna musu rayuwar.
Irin zuwa gida a kamar hutu da sauransu?
Yau akai akai sosai.
Eh, to bayan wannan mu dawo maganar wata magana mai muhimmanci guda ɗaya.
Na'am.
Matasa yawanci suna ganin cewa ita rayuwar nan wani lokaci ma daga ka daka tsalle ɗaya kawai shikenan ka tsallake.
Eh.
Ka haye kawai ka tsallake. Yanzu duk wannan kila ana ganin yar bici a social media, ana ai wannan tana jin da kai wannan mijinta ai kaza ko wancan iyayenta lafiya lau ko duk wannan labarin. Akwai ƙalubale amma kafin ka cimma nasara a rayuwa.
Gaskiya.
Shin kina ganin cewa akwai yiwuwar mutum ya tsallake rayuwar nan kai farat ɗaya? A ce kawai yau kai kawai ka yi nasara, musamman matasa 'yan mata masu tasowa.
Ai akwai. A'a, ai rayuwar kamar tasowa ce kaɗan kaɗan za ka fara. Tunda ka ga yanda mahaifinmu ya yi ƙoƙari ya kawo mu nan. To kuma abin it wasn't easy. He, ya sha wahalhalu iri iri.
Ba sauƙi.
To kuma shi sa har gobe ba za mu taɓa mantawa da shi ba abin da ya yi ƙoƙarin shi. Tunda yana son rayuwa for us a better one. To kuma mu ma shi sa muke so mu yi rayuwa mai kyau, sannan kuma mu ga mu ma mun taimaka wa wasu.
Eh, ya za a yi to me ya kamata su yi misali 'yan mata masu tasowa wanda suke ƙoƙarin cewa bari mu yi nasara a rayuwa? Akwai 'yan matakan da ya kamata su yi?
To ina ga dai na farko dai kamar yin sana'a haka. Ko kuma dai in kana da wani abu da kake so ka yi buri na rayuwarka. Kaga wannan shine mataki na farko, ka ci gaba da following ɗin goal ɗin in kana da shi. Saboda misali ka gani tun ina gida dama ina da sha'awar yin girki.
Haka.
Ina son buɗe gurina na kaina. To kuma kaga yanzu har yanzu har gobe wannan goal ɗin har yanzu yana nan.
Eh, ana kan matakin cimma.
Wannan burin. Ana kan mataki. So amma me wani sa'in mutanen mu maybe ba su da haƙuri, da ka gwada ɗaya biyu bai yi ba sai kuma ka giving up.
Sai ka watsar.
To amma ba haka abin yake ba.
Eh.
So sai an sha jarabawa sosai sannan sai kuma ayi winning.
Eh.
Yauwa.
Misali to bayan wannan akwai matsala da za ki ga cewa idan mace ta fito ta fara wasu abubuwa da musamman mutanenmu, idan mace ta zo ta fara wasu abubuwa na sana'a ko wani abu makamancin haka, sai ki ga wasu na ba ta son ta yi aure ne, a'a kaza ne. Yaya ya kamata a nan?
To ai shi aure lokaci ne.
Ke yanzu kin ga ai kina da aure kuma kina da tunanin ya zaki sana'a, akwai shawara ga 'yan mata?
Sosai. To ai kaga shi aure lokaci ne. Kuma ai ni ban ga wani rashin kyan abun ba dan mace kafin ta aure ta fara sana'a. Saboda tun kafin in aure na yi aiki. Tun ina 16 na fara aiki. So kuma ina samun kuɗi na nawa na kaina. So kaga na yi 'yan abubuwa kaɗan kaɗan. Kuma wannan aikin ba wai tun ina nan US na fara ba. Tun ina gida na sha irin su gullisuwa.
Eh, irin ƙananan sana'o'i.
Yauwa, ina sai da su. So kuma a haka yanda na zo nan ɗin ma dai kuma tunda a nan kawai aiki za ka yi sosai, so shi ma a nan na dinga yi. So ai wannan ma yanda kana nuna ma mace ne ta zama independent.
Eh.
Ba sai dole ka yi dogaro da miji ba.
Zaman gashin kanta. Mm.
Idan kai aure, kai ma in kana taimakawa, ba wai lallai sai ka taimaka mishi ba, ka taimakawa kanki ma ko.
Wani abu ne. Ka rage min nauyi, an rage min nauyi.
Yauwa. Yauwa, ɗan menene ɗan abin ki siya, ɗan mene shi kaga haka ai yafi, sai in ga rayuwar tana da daɗi a haka.
Tana daɗi, yes.
Sosai.
Eh, idan kina ƙila hutu baki komi, yaya kuke ya, ina ake tafiya, menene kike yi don shaƙatawa?
To muna tafi muna
Kina wasanni ne, a'a sport nake nufi, koko irin exercise, koko yawon buɗe ido, me kike yi in kina da time?
To mukan tsara irin wannan haka. Sai mu gani idan za mu tafi long vacation haka, hutu na sati ɗaya ko sati biyu. Mukan yi planning ɗin shi tun maybe haka beginning of the year. Maybe muna yin irin wannan sau biyu a shekara.
Haka. Farkon shekara. Eh.
Sannan kuma ragowa 'yan ƙanana ƙanana haka na maybe a je wata state ɗin haka kusa da mu duk wannan just Yauwa, a ga ina ne nan haka, shi wannan guzun maybe haka cikin one month ɗin ma za ka yi planning ɗin wannan a je a dawo.
A ga ina ne nan?
So duka ni da maigidana muna son we like to travel. Kuma wannan wani sa'in muna yi har da parents ina gaba ɗaya muke tafiya.
Yes. Right.
To duk tare za mu je mu haɗu a wani garin and then kuma a yi having fun, sannan kuma duk sai mu dawo guraren mu na zama.
Me mahimmancin alaƙar mata da mijinta kuma ya zama cewa iyaye akwai wannan fahimtar tsakanin mijinta da iyayenta, akwai mahimmanci a wannan?
Akwai muhimmanci sosai saboda
Duk wannan tambayoyi akwai dalilin da yasa nake, saboda masu sauraron mu a gida 'yan mata da iyaye.
Okay. To kaga misali maigidana da my dad za su zauna su yi hira. Sosai hira ta fahimta, ai hira, ai wasa, ai dariya.
Yes.
Dukansu kuma my mom ita ma haka duk za a zauna a yi. So Sai in ga idan babu wannan, musamman ni da na kasance ina, I'm very close to my parents da kuma 'yan uwana, in babu hakan sai in ta ɗarɗarɗar kenan a rayuwa ai. To amma saboda hakan za mu zauna a yi hira, a yi chapter tare, a yi komai da komai.
Sakin jiki ya zo.
Yauwa, a saki jiki haka ya fi. Sun da kaga ko iyayena sun zo mana sallah. So
Na gani, na ga hoton.
Yauwa, to kaga duk irin wannan.
Yeah. To yanzu misali idan aka ce miki, Maimuna, ba mu shawara, shin idan muna son mu fito, saboda akwai wasu wanda za ta la kyau a ce na samu zuwa Amurka nan. Idan yanzu aka ce miki ba mu shawara za a mu tsallake mu wannan Najeriya, kina da shawara? Saboda akwai fa masu son ko ta ina su sai sun fita, saboda ba ma sa tunanin menene a can, menene a nan.
Haka ne gaskiya. Baka san abin da zaka tabba idan ka zo nan.
Magana kenan.
Kuma zuwa nan wani aiki ne babba. Saboda idan ka zo rayuwar daban take. Tunda ko mu da muka zo mun ɗan sha wahala kafin kuma ka saba. Tunda shekara da shekaru sannan kuma ka zama kai ma ka zama ɗan gida haka, ka zama guri ya zama naku haka.
Dole.
To kaga wani sa'in suka ga na manta karin magana dai, abin da ka sani is easier.
Eh, wai abin da ka sani, mene ake cewa ne, shedanin da ka sani ne ko ya fi mala'ikan da baka sani ba.
Yawwa, to something like that dai.
Haka haka bature yake cewa.
To amma if akwai yanda mutum zai zauna a gidan, kai sana'a ne ko kuma kai wani abu dai da zaka zauna cikin farin ciki, to sai ga me ya zafi wannan tahowan nan shan wahalar saboda a nan ɗin ma ai ana shan wahala gaskiya.
Kalmar kenan farin ciki. Ga su nan muna ganin suna kwana a titi.
Yawwa, to ka gani, so shi yasa sai in ga zuwan nan sometimes is not, ba shine ansoshin abubuwa ba na rayuwa da mutum yake facing a rayuwa. Suna ɗauka tsallakewa Nigerian shine kawai abu, wallahi kuma ba shi ba ne ba.
Yeah. Mafita. Haka. Wato akwai magana da kika tana da muhimmanci cewa kana farin ciki da inda kake shine babbar tambaya.
Yawwa, shine babban magana.
Eh, to daga ƙarshe akwai abin da ƙila kike tunanin zan tambaye ki ban tambaye ki ba, kina da dama. Fulo naki ne.
To ai ina gani duk kayi tambayoyin da ya kamata. Sai dai kawai zan ce to musamman mata nawa haka, na gaya muku ni na taso ba wani abu na irin musamman haka wani turanci wani wane ne ba wani yi nake ba haka, sai da na dawo nan sannan sai da muka zo nan sannan na fara yi. Kuma ni yanzu na kama a Najeriya suna tunanin iya turanci shine rayuwa.
Yana da matuƙar muhimmanci. Na ji daɗi da kika taɓo nan, ci gaba.
To iya turanci shine rayuwa. To ni dai gaskiya ko da ina gida ina cikin farin ciki ko da yaushe. Duk da ke ban iya, zan iya irin wanda dai zaka yi na yauwa shikenan.
Ɗan ɗaya biyu.
To amma ba shi ba ne rayuwa. Zaka yi da abubuwa da zaka yi a rayuwa da yawa, kaga kuma ka cimma buri a rayuwa. To gaskiya sai ga kamar sai ga wasu irin ana bullying ɗinka saboda baka iya turanci ba ko wani abu.
Ko ka ce ko ka ɗan yi mistake kaɗan, ko ka ɗan mistaken zaka ce P sai ka kira ta da F, zaka ce family sai ka ce family, zaka ce fine sai ka ce fine, sai ya zama abin magana wai baka iya ba.
Yauwa. Sai zama abun magana. To kuma dama mu ai ba yaren mu ba ne ba. To ban ga abin da yasa za a ɗau zafi akan yin hakan ba gaskiya.
Ƙasashe da yawa sun ci gaba ma ba su san turancin ba gaba ɗaya. Ba sa ma yi.
Wallahi kuwa in ka duba, exactly, look at ragowar ƙasashen irin su Rasha. Duk ba sa ina ruwan su irin ƙasashen Larabawan nan.
Yes, ba turanci. Babu.
They don't mind.
Kamar matasan mu masu kallon ƙwallo, zaka ga ɗan ƙwallo, iya ɗan ƙwallo yayi suna a duniya, kuɗi kamar arziki da ko ta ina, amma in ka zo gaban yan jarida zaka yi mai tambaya ko kai waye yarensa zai maka, in kun ga dama ku fassara, in kun ga dama ku bar shi ba ruwan shi.
To ai abu ai in gaya maka kamar ina son Barcelona. So ka kamar Messi baya jin turanci.
Ba su Eh, baya ji, ba ruwan shi.
Ba ruwan shi, amma he's one of the best players in the world.
Yes, kuma dole a saurare shi a kalla.
Sosai, to ka gani to.
Eh, to ke yan Barca ce kenan.
A sosai ranka ya daɗe.
Mai gidan ki baran nan ai na ga kuna kallon ƙwallo.
Shi die hard Real Madrid.
Real Madrid, ke kina Barca. Ai na gani ran da ana ganin na ga ƙwallo nace to ƙwallo ta yi zafi nan wurin.
A sosai.
Ai da yake za mu samu mu tattauna da shi ta sannu insha Allah. Sannan abin da nake son in ki rufe mana da shi shine ƙasar mu tana da matsaloli iri-iri wanda kuma kowa yana kuka da wannan matsalolin. Sannan akwai wanda addu'a suke, wasu kuma suna yi ne har aiki tuƙuru. Shin mahimmancin ku a ƙasashen duniya, ta yaya kuke ɗan taimakawa gida misali a ce, ba wai da kuɗi nake nufi ba, a ganin ki ta yaya muke taimakon gida?
To misali ka ga yanzu abin da kake yi ɗin nan ai taimakon gida ne. Ka zo ka sa mu a nan kuma kana kowa zai ji irin mutanen da suke gida ɗin. Za su ji shawarwarin mu. Za su ji irin yadda mu a nan ɗin ma mu muke rayuwa. Yanzu misali maybe idan wani ko wani wata ta ji cewa rayuwa a nan fa is not yanda suke tunani.
Right.
Maybe that would help someone ya tunani Wani different way.
You have to work for it.
Sannan kuma yanzu da way nake ga za mu taimaka mu rayuwar is maybe through our voices, which that's one of the thing kake yi yanzu. Musamman in social media ɗin nan tana ko ina da ko ina a duniya. So zaka in zaka fito ka ɗan yi magana ko kaka ne, mutane za su ji, they will listen to you. So I think that's the best way to help, kuma a taimaka mutane su ji magana, kaɗan ba da shawarwari kaɗan kaɗan.
Sosai. Maimuna, mun gode ƙwarai da gaske, kuma in Allah so ya yarda za mu ci gaba da taya ki da addu'a, Allah Ubangiji ya sa wata ran mu zo ƙaton restaurant ɗinki za mu shooting Madubin Kabara ko da Kabara Show.
Insha Allah, Allah ya amsa. I will love that.
Amin amin. Sannan a gaida mun iyaye da mai gida da Bilal duk gaba ɗaya.
Insha Allah duk za su ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na gode.